A labaran za ku ji cewa ƙungiyoyin ma'aikatan jami'o'i sun tsunduma yajin aiki. A kuma labaran za ku ji cewa gwamnan jihar Kano ya rantsar da sabbin shugabannin ƙananan hukumomin jihar. Da ƙetare a labaran kuma za ku ji cewa shugaban Masar ya buƙaci musayar Isra'ilawa da fursunonin Falasɗinawa. Muna kuma tafe da labarin wasanni. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Maimulari daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Litinin 28 ga watan Oktoba shekarar 2020. Ga labaran bi da bi. Ƙungiyoyin ma'aikatan jami'o'i sun tsunduma yajin aiki sakamakon rashin biyan su albashin wata 4. Gamayyar ƙungiyoyin JAC, waɗanda suka haɗa da ƙungiyar ma'aikatan jami'o'i NASU da ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'i na ƙasa SSANU. A cikin sanarwa da ta aikewa dukkanin shugabannin ƙungiyar da ke jami'o'in da su fara yajin aiki a ranar Lahadi. Sanarwar, wanda sakataren nasu Mr. Peters Adeyemi da shugaban SSANU Mr. Muhammad Ibrahim suka sanya wa hannu a ranar Lahadi. Sanarwar ta bayyana cewa an yanke wannan hukunci ne sakamakon dakatar da albashi na wajen wata 4 da aka yi. Duk da cewa Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da biyan kashi 50 na albashin da aka dakatar, amma JAC ta ce babu wanda ya samu ko sisi daga cikinsu. JAC ta bayyana cewa ta gargaɗi gwamnati a lokuta daban-daban, amma ba a yi komai akan buƙatunsu ba. Ƙungiyar ta bayyana cewa sai gwamnati ta waiwaye su sannan za su janye yajin aikin da suka fara a daren jiya. Har yanzu dai ana ci gaba da aikin neman gawarwakin mutanen da hatsarin jirgi ya ritsa da su a jihar Rivers. Jirgin mai lamba SK76 ya yi haɗari ne a ranar Alhamis. Kamfanin mai na ƙasa NNPCL ne ya ɗauki shatar jirgin mai saukar ungulu domin kai wasu ma'aikatan kwangila wata rijiyar man kamfanin da ke gaɓar teku. Wata sanarwa da mai magana NNPCL Olufemi Soneye ya fitar a ranar Lahadi ya bayyana cewa babu wani gawarwaki da aka gano har kawo yanzu. Sai dai ya ce hukumomi na iya bakin ƙoƙarinsu, inda ya ce har yanzu akwai gawarwakin mutum biyar da ake nema. Kamfanin rarraba wutar lantarki na ƙasa wato TCN ya ce yana aiki tuƙuru wajen ganin an gyara wutar lantarki a arewacin ƙasar nan duk da irin ƙalubale na rashin tsaro da ake fuskanta a yankin. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun kamfanin Ndidi Mbah ya fitar, ya ce matsalar da ake samu na rashin wutar lantarki a jihohi da dama na arewa ya samo asali ne sakamakon lalacewar layin bayar da wuta na Shiroro Mando, wanda shi ke samar da wuta a faɗin yankin. Kamfanin ya ce ya ɗauki matakin wucin gadi na amfani da layin wutar lantarki na Ugwuaji mai ƙarfin megawatt 330 don samar da wuta, sai dai shi ma ya samu matsala. TCN ɗin ya ce yana aikin haɗin gwiwa da ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro domin ganin an kai ga wuraren da aka lalata layukan wuta don gyara su cikin gaggawa. A don haka ya buƙaci al'ummar yankin arewacin ƙasar nan da su ƙara haƙuri saboda suna sane da irin tasirin da rashin wutar ya janyo, musamman ga rayuwar yau da kullum. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya rantsar da sabbin shugabannin ƙananan hukumomin jihar da aka gudanar da zaɓen su ranar Asabar a faɗin jihar. Kuma zaɓen jihar ta lashe zaɓen dukkan shugabannin ƙananan hukumomin kansiloli 484. Jam'iyyar APC mai hamayya a jihar ba ta shiga zaɓen ba. An dai gudanar da bikin rantsarwa a fadar gwamnatin jihar a gaban manyan ƙusoshin gwamnatin jihar da wakilin sarkin Kano da sarakunan Gaya da Rano da Ƙaraye. Da ƙetare, shugaban Masar ya bayar da shawarar dakatar da buɗe wuta ta kwana 2 a Gaza domin musayar 'yan Isra'ila huɗu da aka yi garkuwa da su da wasu fursunonin Falasɗinawa. Al-Sisi na magana ne da 'yan jarida a Alƙahira, babban birnin Masar, yayin da shugaban hukumar leƙen asiri ta Isra'ila da takwaransa na Amurka da kuma Firayim Ministan Qatar suka haɗu a babban birnin Qatar, Doha, domin shirya sabuwar tattaunawar da za a yi ta tsagaita wuta da yarjejeniyar sakin Isra'ilawan da aka yi garkuwa da su. Shugaban na Masar ya ce a bisa shawarar da ya gabatar, za a koma kan cikakkiyar tattaunawa ta tabbatar da dakatar da buɗe wuta ta dindindin cikin kwanaki 10 da cimma taƙaitacciyar yarjejeniyar tsagaita faɗan. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi.
Masu sauraro, kuna sauraron mu ne daga nan sashen Hausa na TCR domin kawo muku labaran wasanni, inda muke ɗauke da sakamakon wasannin da aka fafata a jiya Lahadi. Da farko za mu fara da gasar Nigerian Premier League, wato wadda ake a nan gida Najeriya, inda za ku ga yadda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Enyimba ta lallasa Ikorodu City da ci 2-1.
Yayin da Heartland Owerri ita ma ta lallasa Remo Stars da ci 1 mai ban haushi. Haka ita ma Nasarawa United ta lallasa Kano Pillars da ci 1 mai ban haushi, yayin da Plateau United ta samu Sunshine Stars ta zazzaga mata kwallaye har guda uku. Su kuwa Rivers United da El Kanemi Warriors sun tashi ne kunnen doki. Shooting Stars kuwa ta lallasa Akwa Ibom United da ci 2-1. Idan muka ketara zuwa Ingila, inda ake fafatawa a gasar English Premier League, zamu ga inda Chelsea ta lallasa Newcastle da ci 2-1, yayin da Crystal Palace ta yi wa Tottenham wato ci 1 mai ban haushi. Ita ko United ta sha kashi ne a hannun West Ham United da ci 2-1, yayin da Arsenal da Liverpool suka tashi wato 2-2, ƙarfin su ya zo ɗaya kenan. Ita ko La Liga an yi fafata tsakanin Leganes da Celta Vigo, yayin da wasan ya ƙare 3-0. Amma a wannan wasa Celta Vigo ce ta sha kashi a hannun Leganes ɗin. Ita kuwa Getafe da Valencia sun tashi kunnen doki. Real Betis ta yi wa Atletico Madrid ci 1 mai ban haushi, yayin da Osasuna ta yi wa Real Sociedad ci 2-0. A can gasar wato Bundesliga da ke Jamus kuwa, ƙungiyar Bochum ta sha kashi a hannun Bayern Munich da ci 5-0, yayin da Union Berlin da Frankfurt suka tashi kunnen doki. Su kuma wato Hoffenheim da Heidenheim sun tashi 0-0 a wannan wasan nasu. Sabi Abdullahi daga nan sashen Hausa na TCR.
Tuma da lagai da Malam Sabiu. Duka-duka a ƙarshen labaran duniya kenan, ma kafin salama da ku ga bitan muhimman kanunsu. A labaran tun da fara kun ji cewa ƙungiyoyin ma'aikatan jami'o'i sun tsunduma yajin aiki. A kuma labaran kun ji cewa gwamnan jihar Kano ya rantsar da sabon shugabannin ƙananan hukumomin jihar. Da ya ƙetare a labaran kuma kun ji shugaban Masar ya buƙaci musayar Isra'ila da fursunonin Falastinawa. Ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma shafinmu na Instagram da shirya rahotanni da labarai da zaran an ɗaura. Bai salam.